Wato har kullum rayuwar nan tsoro take ƙara bani. Wanda kuke gani yaya da ƙanwa ne suka haɗa baki suka sace yayansu uwa ɗaya uba ɗaya. Kana ja ku da nisa, wannan a gaban su kuɗin fansar suke rabawa a gaban su. Yadda Allah ya tona musu asiri shine zai baku mamaki. Ni kullum rayuwar nan tsoro take ƙara bani wallahi. Kuma kun san abin da zai baku mamaki fa, ma'aikatan tsaro ne a Najeriya, domin ɗaya tana aiki da NSCDC, ɗaya kuma tana aiki da immigration. Kada in ja ku nisa, bana baku labarin yadda abu ya kasance. A watan June ɗin shekarar da ya gabata, Juliet Chukwu da kuma Nancy Chukwu suka haɗa baki za su sace yayansu mai suna Friday Chukwu. Suka sace shi a jihar Enugu akan titin Enugu Port Harcourt Expressway kusa da University of Nigeria, wato Nsukka. Aka neme shi aka rasa, suka buƙaci kuɗin fansa, aka haɗo 'yan uwa, aka haɗa can, aka haɗa can, har da su haɗa kuɗin fansa fa aka haɗa naira miliyan 30 aka basu. Suka raba wannan kuɗi tas a tsakaninsu. Wannan yayan nasa suka sace fa shi ke ɗaukar nauyinsu, ya siya musu abinci, ya ba su duk wani abu na rayuwar nan. Kuma kusan ta inda Allah ya tashi tona musu asiri, ashe sana'a su kenan sace mutane, za ku ga da wayoyi da yawa a gaban su. A watan Julai, 14 ga watan Julai ɗin, sati 2 su gabata, sai suka haɗa plan za su sace wani injiniya Igu Chibueze, shi ma da ɗan uwansu ne Inyamuri. Kuma dai akan same hanyar da aka sace suka sace yayan nan nasu. Injiniya aiki da wani kamfanin China dai, bla bla bla. Sun ci nasarar sace shi ma har suka karɓi kuɗin fansa naira miliyan 10. To of course ba su kuɗi suka yi aikin ba, ko wasu mutane guda huɗu a gefen sa da ke siya su kwato mutanen, suka sa mota su kai su ina su kai su. To a ranar 14 ga watan Julai ɗin ne fa aka kama su tsilli tsilli suna raba kuɗaɗen da suka sato wannan miliyan 10 da wayoyi a gaban su a cikin wani hotel. Kuma da suka tashi sace wannan injiniyan, ai sun ƙwace motar sa Camry, to sai aka tracking din wannan Camry aka kama su. To ana binciken ta yaya suka sace wannan injiniyan, sai aka ai da akwai case ɗin yayan su wannan Friday ɗin da suka sace fa, sai aka gano cewa ai su suka sace wannan yayan nasu. Da take ce muku da yanzu nake muku magana, ana nan an kama su, suna nan a police station da ke Enugu. Dan haka Allah shiga tsakanin nagari da mugu, Allah ya raba mu da mugun ji mun gani. Rayuwar nan tsoro take ƙara bani daga yau har gobe. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.